Ya gano cewa aƙalla naira miliyan 19,000 da miliyan 400 da ɗoriya aka kashe wajen kula da lafiyar jirgin shugaban ƙasa daga watan Yulin bara zuwa Satumban bana. Sarakunan gargajiya a jihar Delta sun yi kira ga gwamnatin Bola Tinubu da ta canza salon tafiyarta wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. Ofishin Babban Akanta Janar na Tarayya ya baiwa hukumar EFCC damar sanya ido akan yadda ake gudanar da tsarin biyan albashi na IPPIS. Daga ƙasashen ƙetare, Yariman Saudiyya mai jiran gado Muhammad bin Salman ya yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kai wa Gaza, inda ya kwatanta hakan da kisan ƙare dangi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammacin wannan rana ta Talata, 10 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1446 bayan hijira, wadda ta kasance daidai da 12 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Kanun labaran aka saurara tun da fari, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Fatima Yunusa Musa. Wani rahoto ya gano cewa aƙalla naira miliyan 19,000 da miliyan 400 da ɗoriya aka kashe wajen kula da lafiyar jirgin shugaban ƙasa daga watan Yunin bara zuwa watan Satumbar bana. Binciken da wani dandalin fasaha na jama'a da ake bibiyar yadda gwamnatin tarayya ta kashe kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke kashewa ya nuna cewa shekarar 2024 an biya naira miliyan 13,500 wajen kula da jirgin na shugaban ƙasa, wanda ke nuna kashi 66 cikin ɗari na kuɗaɗen da aka ware wa fadar shugaban ƙasa sun tafi ne a tafiye-tafiyen shugaban ƙasa. A watan Yulin shekarar 2023 an raba naira miliyan 1,500 a cikin kaso biyu na naira miliyan 846 da naira miliyan 675 na jirgin fadar shugaban ƙasa. Yawan kashe kuɗaɗe na ci gaba da janyo cece-kuce a Najeriya. Tun a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin rage yawan jiragen da ke cikin fadar shugaban ƙasa don rage kashe kuɗaɗe, sai dai hakan bai yiwu ba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban majalisar wakilai ta tarayya Tajudeen Abbas da mataimakinsa Benjamin Kalu da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da sauran manyan baƙi ne ake sa ran za su haɗu da matasan shugabanni a yayin babban taron ƙasa da aka shirya yara akan jagoranci a Abuja. Wanda ya ƙirƙiri taron kuma shugaban shirya babban taron yara don horar da su jagoranci a nahiyar Afirka da kuma kyautata kyawun ɗabi'u, Honorable Bamidele Salam, ya bayyana hakan a yayin wani taro da 'yan jaridu a Abuja. A cewar ɗan majalisar, wanda shine shugaban kwamitin majalisar wakilai ta ƙasa da ke sanya ido kan asusun ajiyar gwamnati, babban taron zai gudana ne daga ranar 17 ga watan Nuwamba zuwa ranar 21 ga na shekarar 2024. Salam ya ce a bana babban taron yara don horas da su jagoranci a nahiyar Afirka da kuma kyautata kyawun ɗabi'u zai ƙarfafa gwiwar yaran Najeriya daga 'yan shekara 12 zuwa 17 da haihuwa, tare da tallafa musu su sami ƙwarewa ta fuskar jagoranci da kuma yadda za su tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi nauye-nauyen ƙasarsu da suka rataya a wuyansu da kuma haƙƙoƙinsu akan ƙasarsu. Sannan kuma asusun kula da manyan makarantu TETFund ya ce ya tara kimanin naira tiriliyan 1 da miliyan 500,000 a matsayin harajin ilimi na bana. Sakataren zartarwa na asusun Sonny Echono, wanda ya sanar da hakan a wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a jiya Abuja. Echono ya ce an samu ƙarin kuɗin ne da amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙara haraji daga kashi 2.5 zuwa kashi 3 cikin ɗari a bara. Shugaban na TETFund ya bayyana cewa kuɗaɗen shigar da ake samu ta hanyar harajin ilimi.
Ta taka rawar gani wajen kiyayewa da kuma inganta ababen more rayuwa a cibiyoyin ƙasar nan, tare da haɓaka shirye-shiryen ilimi da kuma samar da dama ga ɗalibai daga ɓangarori daban-daban. Echono ya ƙara da cewa wannan shekarar hukumar ta gudanar da ayyuka da dama da suka haɗa da ƙaddamar da kwamitin amintattu wanda tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Masari ya jagoranta, wanda tare da shugabannin hukumar sa ke jagorantar hukumar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sake sako gwamnatin Tinubu a gaba kan manufofin da ya ce suna kashe 'yan Najeriya. Atiku Abubakar, wanda ke daga cikin manyan 'yan adawa da gwamnatin APC mai mulki, yana ganin gwamnatin tarayya ta saki hanyar kawo ayyukan ci gaba ga jama'a. Mataimakin Atiku Abubakar na musamman kan yaɗa labarai, Phrank Shaibu, ne ya bayyana hakan, wato ya yi martani ga gwamnatin tarayya bisa zargin mai gidansa da yi wa Tinubu hassada. Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin tarayya da rashin alƙibla, inda ya ce har yanzu Tinubu ya gaza magance matsalolin ƙasar nan. Sanarwar da hadimin Atiku ya fitar ta nuna cewa duk da cewa gwamnatin Tinubu ta fara aiki da kusan shekaru 2, babu wani abin a zo a gani da ta yi wa 'yan ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa 'yan ƙasar ba su ga amfanin manufofin gwamnatin tarayya da APC ke jagoranta ba. A baya dai gwamnatin tarayya ta soki yadda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya yi wa shugaba mai ci Asiwaju Bola Ahmed Tinubu hassada. Sarakunan gargajiya a jihar Delta sun yi kira ga gwamnatin Bola Tinubu kan tsadar rayuwa a Najeriya. Shugabannin gargajiya sun koka da yadda 'yan Najeriya ke fama da wahalar rayuwa saboda wasu tsare-tsaren gwamnati. Rahotanni sun bayyana cewa sarakunan sun ja hankalin gwamnati akan matsalar tsaro a Najeriya, inda suka buƙaci gwamnatin Bola Tinubu ta canza tafiya. A cewar su, halin da ake ciki a yanzu 'yan Najeriya da dama sun shiga matsalar tattalin arziki muni. Rahotanni sun nuna cewa iyayen ƙasar sun yi kira ga gwamnatin tarayya ne bayan wani zama da suka yi a fadar masarautar Akobi Nemen. Haka zalika, sarakunan sun buƙaci Bola Tinubu ya ɗauki matakin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. A cikin bayanan da suka fitar, sarakunan sun buƙaci a kawo mafita ga matsalar ambaliyar ruwa da take faruwa duk shekara a Najeriya. Majalisar Matasan Arewa mai wakiltar matasa daga jihohin Arewa 19 ta cicciki ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kiru da Bebeji a nan jihar Kano, Abdulmumini Jibrin, bisa goyon bayansa ga ƙudurin gyaran haraji da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta yi. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa, majalisar ta nuna rashin amincewarta, inda ta bayyana ƙudurin a matsayin mai cutarwa, tare kuma da zargin Jibrin da yin watsi da muradun Arewa. Wasiƙar mai ɗauke da sa hannun Comrade Muhammad Hussaini Bauchi, mataimakin sakataren yaɗa labarai na majalisar, ta bayyana amincewar Jibrin na sake fasalin haraji a matsayin abin takaici, inda ta yi iƙirarin cewa yana durƙusar da Arewa ta fuskar tattalin arziki da kasuwanci. Da take nuni da ƙalubalen tattalin arziki da 'yan Arewa suke fuskanta, majalisar ta yi nuni da cewa shirin sake fasalin haraji zai ƙara taɓarɓarewa yayin kasuwanci a yankin, wanda dama tuni yankin ke fama da matsalar wadda ta haɗa da ƙarancin wutar lantarki da rashin tsaro, talauci da kuma rashin ababen more rayuwa. A yayin da suke sukar yadda Jibrin ya goyi bayan ƙudurin, sun jaddada cewa ya kamata wakilan Arewa su mayar da hankali wajen magance matsalolin zamantakewa da tattalin arziki da ke damun al'ummar Arewa. A ɓangare guda, gwamnatin jihar Abia ta ce za ta fara gurfanar da iyayen yaran da suka ƙi tura 'ya'yansu zuwa makaranta a jihar daga ranar 1 ga watan Janairun baɗi. Kwamishinan yaɗa labarai Okey Kanu ne ya bayyana haka a gidan gwamnati Umuahia a ranar Litinin ɗin da ta gabata, da yake yi wa manema labarai ƙarin hasken sakamakon taron majalisar zartarwa na jihar.
Na wannan makon wanda Gwamna Alex Otti ya jagoranta. Kanu ya ce wannan matakin na ɗaya daga cikin sauye-sauyen da ake yi a ɓangaren ilimi a jihar, inda ya bayyana cewa matsalar talauci ba za ta zama dalilin samun kyauta ga 'yan asalin jihar ta Abia ba, inda ya jaddada buƙatar iyayen na su yi amfani da tsarin ba da karatu kyauta a jihar wajen tura 'ya'yansu zuwa makaranta. Yana mai gargaɗin cewa za a gurfanar da duk iyayen da suka yi ƙasa a gwiwa wajen bin umarnin, kamar yadda dokar ƙananan yara ta jihar Abia ta shekarar 2006 ta tanada. Ya ci gaba da cewa Gwamna Otti ya umarci kwamishinan ayyuka na jihar da ya tabbatar da cewa an gyara gadar sama da ta faɗo a Osisioma da gwamnatin da ta shuɗe ta gina ba tare da ɓata lokaci ba don kare rayukan mutanen Abiyan da sauran masu amfani da hanyar. Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce mutanen da aka kama a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa, cikin har da ƙananan yara, an kama su ne bisa zargin aikata laifin ɓarnata dukiyar jama'a. Babban Sufeton ya ce kama mutanen da tsare su ba shi da alaƙa da damar da suke da ita na fitowa zanga-zanga. Da yake jawabi yayin wani babban taro da ya gudanar da dukkan shugabannin sashen bincike na rundunar a Abuja, Egbetokun ya jaddada cewa waɗanda aka kama ɗin sun fake da zanga-zangar tsadar rayuwa ne sun aikata laifi da karya dokar ƙasa. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bada umarnin a saki yaran da aka kama a gurfanar da su a gaban kotu bayan kama su ya janyo cece-kuce a Najeriya da ma ƙasashen waje. Rahotanni sun tabbatar da ɓarkewar faɗa tsakanin sojoji da 'yan ta'adda a jihar Sokoto. An tabbatar da cewa ana faɗan ne tsakanin sojoji da taimakon 'yan garin Gatawa da kuma 'yan ta'addan ƙarƙashin jagorancin Bello Turji. Rahotannin sun bayyana cewa an kaure ne tsakanin Bello Turji da sojojin da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau Talata. Rahoton ya tabbatar da cewa har zuwa lokacin tattara wannan rahoto ana ci gaba da artabu a bakin gulbi kusa da Tungar Yakubu. Kafin wannan farmaki kan Bello Turji, ɗan ta'addan ya yi wata ganawar sirri da dagacin ƙauyen Ɗan Tasakko kusa da Gatawa a daren jiya wayewar garin yau Talata. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa an gudanar da ganawar da wasu ƙasurguman 'yan bindiga a ɓangaren Bello Turji. Ganawar ta jefa tsoro ga mazauna yankin, kamar yadda suka tabbatar da cewa za a iya samun barazanar tsaro. Ofishin Babban Akanta Janar na Tarayya ya baiwa hukumar EFCC damar sanya idanuwa kan yadda ake gudanar da tsarin biyan albashi na IPPIS. Ɗaya daga cikin ɓangarorin da hukumar ta EFCC za ta sanya wa ido shine yadda aikin manhajar tattara bayanai da kuma biyan albashi na IPPIS yake gudana, wadda ake amfani da ita wajen sakin kuɗaɗe ga hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya. Shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ne ya bayyana hakan a Abuja a yayin da mambobin kwamitin Majalisar Dattawa ta ƙasa da ke kula da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hada-hadar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba suka kai masa ziyara a ofishinsa a wani ɓangare na ayyukansu. Kayode ya ce buɗe musu ƙofa ga yadda ake turawa ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya kuɗaɗe zai ba da dama ga hukumar wajen bibiyar yadda aka yi amfani da dukkan kuɗaɗen da gwamnati ta fitar. Daga bisani shugaban hukumar ta EFCC ya buƙaci samun haɗin kan 'yan Najeriya, wato 'yan majalisar, a ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa cin hanci da rashawa a ofisoshin gwamnati ya ragu, inda ya tabbatar musu da cewa hukumar za ta bibiyi dukkan ayyukan 'yan majalisu a mazaɓunsu. A ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa, hukumar inshorar bankuna ta Najeriya NDIC ta sanar da shirin fara sayar da kadarorin bankin Heritage daga ranar 4 ga watan Disamba mai kamawa. Daraktan sadarwa na NDIC Bashir Nuhu ya ce cefanar da harkokin ya yi daidai da ikon hukumar na gudanar da tsare-tsaren rufe bankunan da suka ruguje.
Hukumar ta NDIC ta bayyana cewa za ta yi adalci yayin gwanjon kadarorin bankin ta yadda waɗanda suka cancanta za su samu damar saya. Sanarwar Bashir Nuhu ta ce za a fi baiwa cibiyoyin kuɗi fifiko a yayin gwanjon kadarorin da nufin ci gaba na amfani da kadarorin da aka riga aka rufe. Ga dai ci gaban rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasar.
Gwamnatin tarayya ta buƙaci masu zuba jari na cikin gida da na ƙasashen waje da su shiga kasuwancin sukari a ƙasar nan, wanda aka kiyasta darajarsa ta kai dala miliyan 2,000. Sakataren zartarwa kuma babban jami'in hukumar bunƙasa samar da sukari ta ƙasa NSDC, Kamar Bukarim, wanda ya yi wannan kira, ya bayyana cewa yawan sukarin da Najeriya ke sha a duk shekara ya kai kimanin tan miliyan 1.400 zuwa tan miliyan 1.600. Bukarim ya kuma buƙaci hukumar sa ta fara shirin saka hannun jari ne da nufin rage dogaro da Najeriya ke yi sosai a kan ƙasar Brazil, inda a halin yanzu take shigo da kusan kashi 96 na sukarin da take buƙata. A cewar sa, kasuwar sukari ta Najeriya, wacce aka kiyasta ta kai kimanin dala miliyan 2,000, za ta baiwa masu zuba jari damar samun riba mai tarin yawa saboda ƙarfinta, kuma hakan zai tabbatar da ƙaruwar buƙatar na sarrafa shi a cikin gida. Kiyasin kuɗin man fetur har zuwa saukarsa a gaɓar tekun Najeriya ya samu raguwa sosai da kashi 20.34 cikin ɗari, inda ya ragu zuwa naira 971 da kwabo 57 kan kowace lita a cikin watanni 3 da suka gabata. Wannan raguwar farashin saukar man, wanda ke nuna farashin shigo da shi da kuma rarraba shi, ya nuna samun rangwamen sakamakon sauyin farashin kasuwancin mai a duniya. Sai dai duk da wannan raguwar farashin man fetur tsawon wannan lokaci a Najeriya, farashin ya karu sosai da kimanin naira 443, kwatankwacin kashi 71.79 cikin ɗari, daga naira 617 a kowace lita a ranar 1 ga watan Agustan bana zuwa naira 1,000 da naira 60 kan kowace lita a ranar 8 ga watan Nuwamba. Alƙaluma da ƙungiyar manyan 'yan kasuwan man fetur sun nuna cewa 'yan kasuwa suna shigo da man fetur akan naira 1,219 akan kowace lita a farashin ɗanyen mai na dala 80.72 kan kowace ganga, kuma akan farashin canjin naira 1,611 kan kowace dala a watan Agusta. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin mu da ke www.rahmatv.com. Labaran zai ɗora nan gaba kaɗan, a dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Wani sanata ya goyi bayan ra'ayin baiwa 'yan Najeriya damar mallakar makamai domin kare kansu daga sharrin 'yan bindiga. Sanatan, wanda ke wakiltar Delta ta Arewa, Ned Nwoko, ya ce kafin a baiwa mutum damar mallakar bindiga ya kamata a koya masa harbi, kuma dole a tabbatar yana da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa. Sannan ya ce dole ne mai buƙatar mallakar bindigar ya samu shaidar amincewa daga 'yan sanda, sai hakimi ko mai unguwar yankin da yake zaune. Yana mai cewa baiwa 'yan Najeriya damar mallakar makamai na cikin hanya mafi sauƙi da za a kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Shin a naku ra'ayin hakan zai iya zama mafita ga halin da ake ciki a yanzu? Idan hakan ba mafita ba ce, wace shawara za ku baiwa hukumomin da abin ya shafa? Ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana ta shafinmu na Facebook.
Za mu fara karanto saƙonnin ra'ayoyin naku da saƙon Sidi Muhammad da yake cewa yaɗuwar ƙananan makamai a hannun al'umman gari.
Yana da matuƙar haɗari. Kawai idan gwamnati za ta cire son zuciya ta yi aiki, ta yaƙi 'yan ta'adda ta yi. Shi kuwa Ismail Yusuf cewa yayi, a to in dai hakan ne a kori duk wani jami'in tsaro, tunda kun ba kowa damar mallakar bindiga, to ina dokar da oda, tur da wannan shawara taku. Alhaji Abdulrashid BBC cewa yayi, wannan gurguwar shawara ce, ƙarshe a kansu za ta ƙare, musamman idan sun je kamfen, mun ga yadda ta kasance da Donald Trump. A nasa ra'ayin Yusuf Umar Bala cewa yayi, wayewar mu bata kai nan ba. A gani na wasu ƙasashen da suka sa halewa 'yan ƙasar su ɗaukar bindiga, abin na damun su iya matuƙa, Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. A cewar Aliyu Idris, to ai yanzu ma 'yan kaɗan daga cikin mu sun mallaka sun hana mu sakat, ina ga kuma kowa ya mallaka ɗin yafi. A nasa ra'ayin Yahaya Lurwan Yunusa cewa yayi, tom wallahi ku sani yanda 'yan Najeriya suke a fusace da irin wannan mulkin zalunci da kuke yi, wallahi ba iyakan 'yan ta'adda kaɗai za su ƙare ba, kuma kun daina yawo a cikin mutane, hakan ma ya aka cika. Shi kuwa Samina Auwal Hausawa cewa yayi, ana neman abin da za a ci kana maganar mallakar makami? Za mu karkare karanto saƙonnin ra'ayoyin naku ne da saƙon Hudu Musa da yake cewa ba na goyon baya domin da haka aka fara, abin da ya dace ƙara yawan 'yan sanda da sojoji su ƙara yawa zai samar da tsaro in Allah ya so. Iyakacin saƙonnin ra'ayoyin da muka samu ɗauka kenan a halin yanzu. Za ku iya ci gaba da aika mana saƙonnin ra'ayoyin naku ta shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Rahama Rediyo da TV da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Husna M. Salis tsaftawa a labaran Rahama.
Jami'an hukumar Hisba reshen jihar Madobi sun kai ziyara ga shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Azumi domin kai wato Honorable Suleiman Ɗan Azumi domin taya shi murnar zama shugaban ƙaramar hukumar ta Madobi da kuma taya shi fatan alkhairi da kuma ƙarfafa masa gwiwa wajen ƙara ƙwazo wajen yin aikin da yake gabansa. Wakiliyarmu Hafsat Lawan Sheka ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Kwamandan Hisba na Madobi Alhaji Sani Abdulsalamu ya ce ziyarar ta kulla kyakkyawar halaka tsakanin hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar da kuma shugabancin ƙaramar hukumar duba da irin alaƙar da ke tsakanin su.
Babban makasudinmu zuwa wannan gida mai albarka, fadar mulki ta ƙaramar hukumar Madobi, shine taya kanmu farin ciki da murna ga shi yayanmu ko ubanmu Alhaji Suleiman Ɗan Azumi da mataimakansa murnar hawa wannan kujera ta shugabancin ƙaramar hukuma. Ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan ƙaramar hukuma kenan, ko in ce wannan gida na sakatariya, don mu taya shi murna, mu taya kanmu murna da addu'ar Allah ya kama da samun wannan kujera. Wannan shine babban makasudin zuwan mu wannan ƙaramar hukuma, don taya kanmu murna da shi shugaba wannan Allah ya bashi wannan kujera mai alfarma ta wannan ƙaramar hukuma. Bayan nan, ranka ya daɗe, wannan da ka gani 'yan Hizba ka ne, ka san su, sun san ka, 'yan amana ka ne. Saboda haka ba su ƙasa a gwiwu ba sanda na ce su zo mu gaishe ka, mu taya kan murna, mu taya ka murna da kai da mataimakanka baki ɗaya da ma ƙaramar hukumar Madobi, suka ce aiko yayi dace. Gaba ɗayan su ka gan su nan, dukkanin su daga gani yanka yaɗe ga su nan 'yan Hizba ka ne na ƙaramar hukumar Madobi. Saboda haka ranka yaɗe, da yawunsu, kamar yadda ne na taya ka murna da yawuna, to haka su ma ina taya ka murna da yawunsu. Ranka yaɗe, suna taya ka murna da samun wannan kujera.
Kazalika kwamandan ya bayyana irin kalubalen da hukumar Hisba take fuskanta a ƙaramar hukumar ta Madobi.
Akwai buƙatar za a ce ana kaza a guri kaza, ko ana buƙatar a je a yi kaza a guri kaza. Ranka yaɗe, kamar yadda mun sha zama security meeting da kai, mai girma DPO da ya tafi zai ce ai ko a daidaita sahun da zai hawa ba shi da shi. To alhamdulillah, ranka yaɗe, kai ubanmu ne, kai yayanmu ne, mu naka ne, kai namu ne. A duba Hizban ƙaramar hukumar Madobi, a taimake ta da abin da ya kamata su gaba da gudanar da aiki.
An gama, kwamanda.
Bayan wannan, a gidan Hizba, ranka daɗe, kana shiga ko daga zuwanka zaka ce akwai buƙatar gyara kaza. Allah ya isaka wa mai girma jagora in Alhaji Habibu Hassan. Ran da aka faɗi sakamakon zaɓen ku, ranka daɗe, iya shiga sai ce, "Kwamanda, nan ne ofis ɗin naka?" Ya ce akwai buƙatar gyare-gyare. To ranka ya daɗe, ofishin da yake gidan ma, inda ka gyare-gyaren na ofishin kwamanda, to ya ma fi na kowa a cikin gidan. Shine high a cikin duk wani ofis da yake gidan, amma shi ma da gyare-gyare. To bantana kuma wanda suke bayana. Saboda haka ofishin da'awa, ofishin DC, ofishin AC Special Service, ofishin AC Women, dukkaninsu kowanne, ranka ya daɗe, akwai buƙatar gyare-gyare. Haka nan inda ake zama taro, da sanin ka, Allah ya taimaki mai girma ciyaman zaɓaɓɓe, da gurin nan cike yake da kujeru, akwai na sama, akwai na ƙasa, amma fa yanzu babu ko ɗaya.
Duk sun kwashe.
Babu. Saboda haka har wasu extra muke da su waɗanda idan za a yi maulidai ake zuwa ake karɓa, ko in za a yi wani taro a zo a karɓa a rubuta, idan ka gama ka dawo da su. To yanzu babu na taron, babu na zaman, babu na high table ɗin. Haka dai hall ɗin nan yake, ranka daɗe.
Allah ya bashi ikon.
Kamar yadda ka sani, muna nan muna ci gaba da goyon baya da fatan alkhairi, amma idan mu cike yake da hawaye don neman yadda za a share mana wannan abu, ya mana wannan bukatu namu. Allah ya taimaki mai girma.
Za a duba, kwamanda.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban karamar hukumar Honorable Suleiman Dan Azumi ya bayyana farin cikinsa da wannan ziyarar da hukumar, inda ya yi musu alkawarin share musu hawaye da kawo ci gaba a ayyukan Hizba a karamar hukumar ta Madobi.
Wani abin da Hizba kuke aikatawa, dukkan wani musulmi a doron duniyar nan so yake iko da halayyar ku, so yake iko da aikin ku, ba don komai ba, domin duniyarsa ta kyau kuma lahirarsa ta kyau. Babu shakka wannan tsari aka zo da shi, mun san matsaloli da dama na tajarar Hizba ɗin nan. Hatta kamar inda bayani kamar da ko da harkar ta allowance da ake biyan ku, babu shakka ba mutum za a ce zai iya rayuwa ko zai iya zuwa gurin aiki, musamman daga Galinja ko daga ainihin Rikadawa ko Kubaraci, akan abin da ake bashi da ɗan allowance da ake ba ƙarshen wata. Akwai buƙatuwa sun da Allah za mu haɗu a matsayin mu na shamomi don mu tabbatar ɗin wannan issue ɗin akan buƙatunku ga shi mai girma gwamna, don muka ce an duba musamman akan issue na ƙarin albashi, ga ce an sabunta, domin ya kamata tunda dokar ƙasa ta ba da umarni a sabunta ainihin albashi na ma'aikata da kan 35,000 zuwa 71,000. So ba wata hujja, babu dalili za a ce ma'aikacin Hizba za a bar shi akan albashi da ke karɓa kusan shekara 20 ko 30 baya, a ce hana shi ke karɓa. So dole ne muga cewa ba da shawara, muga cewar an ga an ƙara muku allowance ɗin nan, domin kuma kusan cewa za ku zo ku yi aiki tsakaninku da Allah domin a samu nasarar abin da suka aiwatar.
Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta ce manufofin da gwamnatin jihar ta tsara a kasafin kuɗin shekarar 2025 mai zuwa na gina rayuwar ɗan adam za su yi ƙoƙari su ga Gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika burinsa. Jagoran masu rinjaye a majalisar, Honorable Lawan Hussaini Dala, ya bayyana hakan a yau yayin da yake yi wa kasafin kuɗin na baɗi karatu na biyu a zauren majalisar domin fara tsefe shi. Wakilin Dala a majalisar ya ce baya ga ɓangarori na kyautata rayuwa da za a ƙarfafa, majalisar za ta yi wasu dokoki da za su amfani da jama'ar jihar.
Fifiko a kan ɓangarori kamar haka: ilimi, gudanar da mulki, kiwon lafiya, wato gine-ginen manyan hanyoyi, samar da ruwa da raya karkara. Na farko, ɓangaren ilimi, mai girma shugaban majalisa, 'yan uwan majalisa, ya samu kaso a wannan kasafin kuɗi naira biliyan 168 da miliyan 350 da naira 802,346 da kobo 19. Wannan shine kashi 31 na jimillar gabaki ɗaya wannan kasafin kuɗi wanda gwamnati ta ware shi. Shine fiye da abin da UNESCO, wato ƙungiyar UNESCO, ta umarta ko kuwa yake sharaɗi na cewa jihohi su kashe abin da bai gaza 26 bisa jimillar kasafin kuɗinsu ba. To alhamdulillah, mu gwamnatin Kano sai ma ta ɗora har ta kai kashi 31. Kuma masu girma 'yan majalisa, ne muku bishara cewa wannan shine a tarihin jihar Kano ba a taɓa yi ba, shine na farko da wata gwamnati ta ware wa ɓangaren ilimi kashi 31 cikin 100 a jimillar kasafin kuɗi.
Kuma a nasa ɓangaren, mai ba gwamnan shawara kan harkokin majalisar dokoki ta Kano, Isiyaku Ali Danja, ya ce kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin majalisar dokokin da gwamnan Kano Suna da yaƙinin majalisar za ta kammala tsefe kasafin kuɗin ta mayar da shi doka don jama'ar Kano su fara amfana da shi a farkon shekarar 2025 mai zuwa.
Shi mai girma Speaker, ranar da ya karɓi bajet ɗin nan, ya ce bajet ɗin nan yana hannu, ya zo hannun ingantaccen hannu, kuma za su yi bakin iya ga cewa sun gama tsetsefe wannan kasafin kuɗi da mai girma gwamna ya kawo musu kafin ƙarshen shekarar nan. Kuma ko a bara ma haka, a last year haka aka yi. Wannan alƙawarin da ya kuma haka ya cika. Saboda haka ina tabbatar ma da cewa a matsayina na mai baiwa gwamna shawara, waɗannan ayyukan da 'yan majalisa za su yi, alhamdulillahi, muna tare da su 100%. Kuma mai girma gwamna, a wato dukkanin lokacin da na kai masa shawara akan harkar majalisa, yakan yi wato ƙoƙari ga cewa ya aiwatar da wannan, domin abokan aiki ne kuma waɗanda yake aikin dole sai da su zai tafi. Saboda haka tsakanin gwamnati da majalisa ana zaune lafiya.
Daga ƙasashen ƙetare, Yariman Saudiyya mai jiran gado Muhammad bin Salman ya yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza, inda ya kwatanta hakan da kisan ƙare dangi. Dai shi ne suka mafi zafi da wani jami'in gwamnatin Saudiyya tun fara yaƙin na Gaza. Da yake magana a taron ƙoli na ƙasashen Musulmi da Larabawa, Yariman ya kuma soki Isra'ilan kan hare-haren da ta kai Lebanon da Iran. Isra'ilar dai ta musanta cewa dakarunta na aikata kisan ƙare dangi kan Falasɗinawa a Gaza. A wani mataki na kyautata alaƙa tsakanin Riyadh da Tehran bayan zaman tankiya a baya, Yarima bin Salman ya kuma gargaɗi Isra'ila kan ƙaddamar da hare-hare a Iran. Wasu shugabanni sun bi sahun mutumin da ake yi wa kallo a matsayin shugaban Saudiyya wajen yin kira ga Isra'ila da ta janye baki ɗaya daga Gaɓar Yamma da kuma Gaza. A ɗaya gefen, ministan harkokin wajen Saudiyya ya ce gazawar al'ummomin ƙasashen waje na cewa ba a dakatar da yaƙin Gaza ba, inda ya zargi Isra'ila da haddasa yunwa a faɗin yankin. To duka duka iyakacin labaran yake na wannan yammacin, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV farin cikin al'umma, da ma dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran. Fatima Yunusa Musa da na kasance da ku nake cewa mu kwana lafiya.